Bayani game da support and resistance. Kamar yadda na bayyana a rubutun da na yi jiya, support and resistance waje ne da suke da matuƙar muhimmanci a technical analysis. Kowane trader, kowane, especially price action traders, suna duk analysis ɗinsu yana alaƙantuwa ne a wannan support and resistance ɗin, wanda support shine area of demand, inda idan farashi ya zo yake juyawa, supply, inda idan farashi ya je yake juyawa. Me yake causing demand, sannan kuma me yake causing supply? Is straightforward. Abin da yake causing demand shine masu saye, ko kuma in ce buyers, su rinjayi sellers. Abin da kuma yake causing supply shine sellers su rinjayi buyers. Haka tsarin kowane financial market yake tafiya. So idan farashi ya tashi, kasuwa sai ta je demand zone farashi yake tashi, sannan kuma sai ta je supply zone sannan farashi yake sauka. Na da different types of support and resistance, ko kuma tsari ya bambanta na wajen identification na support and resistance. Muna da dynamic support, sannan kuma muna da horizontal support. Muna amfani da software TradingView. Yanzu zan nuna muku yadda za ku zana wannan support and resistance using software TradingView. Za ka fitar da wannan horizontal support ɗin, sannan za ka fitar da dynamic support.
Da wannan support and resistance ɗin, kamar yadda muka faɗa, to some this might sound a bit complication, ganin cewa na faɗi abubuwa guda biyu, cewa support akwai dynamic, sannan kuma akwai horizontal. Abinda nake nufi shine horizontal shine wannan support ɗin da muke gani na kwance, wanda muke amfani da rectangle wajen zana shi, wanda shi ma area of demand ne. Haka na resistance wanda muke zana shi a kwance, shi ma area of supply ne. Sannan akwai tool da muke amfani da shi na trend line wajen fitar da wannan support and resistance. So duka a cikin wannan bidiyon dai bari mu kalle su ɗaya bayan ɗaya. So da fara zan yi rotating screen ɗina kamar yadda muka sani. Idan na yi rotating screen ɗina, zan fitar da wannan support and resistance. So idan na fara defining time frame ɗina, which is the first thing da zan fara yi in na shigo TradingView, the next thing shine in ɗauko tool ɗin rectangle. Na ɗauko tool ɗin rectangle, sai in fitar da wannan support and resistance. So a nan gurin zan ga abinda screen ɗin yake nuna mana, this was the first support da ya forming. So ba zan ɗauko daga nan ba, wa just it a bit, sai yi double click in ja wannan tool ɗin. So idan na ja a nan gurin, zan bar shi a nan, zan bar shi a bit haka. So bayan wannan, I'm seeing another support a ƙarƙashin nan. So za mu fitar da wannan again, za mu fitar da wannan support ɗin also. So on top of wannan akwai wani support ɗin a can sama. So zan yi cloning, sai in dropping ɗin shi a nan gurin. So bayan wannan akwai wanda yake can ƙarshe, wanda kusan na san a baya an taɓa forming nashi. So amma dai za mu fitar da shi shi kaɗai a nan gurin, saboda za mu yi amfani da abin da screen ɗin yake nuna mana ne. Ma'ana chart ɗin da yake visible akan screen ɗin mu. In mun ja baya can, za mu iya ganin this was the first time da kasuwan take zuwa nan gurin. So a nan mun fitar da wannan support and resistance namu. Wannan definitely mun san cewa is heading to wannan level ɗin. So amma kuma unfortunately buyers sun yi hitting, sun yi taking kasuwan off har ta koma wannan ta retracing kafin nan ta yi break out of nan gurin. Sannan wayannan da muke ganin ban adjusting ɗin shi na ƙara masa faɗi don su shigo ba. Psychologically na san wannan level ɗin ne so ya tare su. So amma unfortunately kasuwan ta yi fake out a nan gurin, wanda shine ake kira fake out, shine kasuwan ta fita ta kamar za ta ci gaba da tafiya, sai kuma ta dawo cikin wannan wajen. So da wannan da wannan da nake ganin ban zana su ba, na san cewa na wajen ne. In na ga dama zan iya adjusting ɗin shi in buɗe wannan support ɗin nawa ya buɗe haka. So amma dai I want it to look very attracting akan wannan chart ɗin nawa, shi yasa na ban shi a haka. So zana wannan shi kuma dynamic support and resistance ɗin shine za mu yi amfani da wannan tool ɗin na trend line. So muna connecting abin da ake kira swing points ne. Idan ka kalli bidiyon da na yi a baya, akwai wani abu da na yi magana dangane da swing points. So wayannan swing points ɗin su ne wayanda za mu yi connecting. So a nan gurin za mu ga muna da wayannan swing points ɗin, su ne wayannan lower highs ɗin, lower highs ɗin nan. So abin da zan yi shine zan yi connecting wayannan lower highs ɗin. A nan gurin abin da zan yi shine zan yi connecting wayannan lower highs ɗin. So zan yi adjusting ɗin shi a bit, zan yi adjusting ɗin shi kaɗan zuwa sama haka misali kaɗan. Sorry, I'm using the free version, so in na yi clicking nashi yana bani Wannan tallan. So a nan gurin gashi nan na fitar da wannan support resistance ta ƙasa ta sama. So zan ƙara amfani da wannan trend line ɗin wajen fitar da wannan support ɗin ta ƙasa shi ma. So idan mun kalla a nan gurin, gashi nan na fitar da wa'annan support and resistance ɗin. So kenan in mun duba ta sama, zamu ga cewa duk lokacin da kasuwa ta zo saman nan gurin, kamar ta zo resistance ne. So tare tan da ya hana ta tawowa, buyers ne, sellers ne suka rinjayi buyers, shine aka yi pushing kasuwan back to wannan wajen. So shi ma da ta zo nan gurin, buyers suka rinjayi sellers, sai aka mayar da ita nan gurin, kamar yadda muka sani cewa support and resistance ga yadda yake aiki. So sai aka ƙara dawo da ita nan, demand ya rinjayi supply, aka tura ta, supply ya rinjayi demand, aka dawo da ita. Daga nan kuma sai aka samu breakout. So ideally an samu breakout shine fasar resistance, so ana samun retest, wanda gashi mun samu a cikin kasuwan. Kafin nan kuma sai kasuwan ta ci gaba da tafiya sama. So wannan shine yadda zamu fitar da wannan dynamic support and resistance da kuma horizontal support and resistance. So da fatan kun fahimta. If you enjoy the video, please share and comment and follow. Thank you.
So wannan shine a taƙaice yadda za ka yi amfani da software TradingView wajen zana support and resistance.